Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata. Kashi na 18. Da sauri ta ce, "Halid," sai kuma ta fasa ƙarasawa ta canza maganar. "Ba zan ma ƙara buɗe bakin ba. A'a, ƙarasa abin da kika yi niyyar faɗa kawai. Da ko kin yi wa turarenki," ya faɗa yana hararta. "To ai shi yasa ma ne gum da bakina. Wo na Saratu ba da kanka a sare. An ƙara miki turare ɗaya," faɗin Khalil. Wani tsalle ta buga na jin daɗi, shi kuma ya dariya sannan ya fita daga ɗakin. Ko da ya koma ɗaki sai ya tarar da Sara ta yi sallah ta koma ta kwanta. Ya gane hakan ne ganin hijab ɗinta akan sallaya. Jallabiya jikinsa ya cire ya ninke, sannan ya ɗauki hijab da sallaya ya ninke ya ajiye. Sannan ya hau kan gadon ya janyo Sara jikinsa ya ja masa bargo. Hamdala yayi jin jikinta ya rage zafin da ya ɗauka jiya, dan kwana ta da zazzaɓi. Ba su suka farka ba sai ƙarfe 11. Ta riga shi farkawa, dan motsinta ya je ya tashi yana shafa fuska, ya ce, "Good morning, my angel." Limshe idanu ta ce, "Good morning, happiness." Kiss ya yi mata a goshi, ya ce, "Ya jikin naki?" Ta gyaɗa masa kai kawai, tana ɗan cije baki saboda jikinta da ya mata tsami. "Naga kamar ba za ki iya tashi ba, let me carry you." Ba tare da ya jira abin da za ta ce ba, ya yi wuf da ita. "Ni bayi zan shiga, ni dai bayi za ni, ka sauke ni dan Allah." Ta faɗa tana haharba kafarta. Shi kuma kin ajiye ta yi har sai da ya dire ta a cikin jacuzzi tub. Sannan ya fita don bata damar taimakawa kanta. Wanka ta yi sosai ta gargasa jikinta, sannan ta saka rigar wanka faraƙal, ta kulle igiyar sai ta leƙo a hankali. Sai da ta tabbatar baya nan sannan ta fito daga bayin. Ta saka slippers ɗinsa ta fita daga ɗakin da sauri, ta koma nata ɗakin don babu kayanta a cikin ɗakinsa. Sai da ta fara ƙarewa ɗakin kallo tana yaba wa kyawunsa. Sannan ta isa wajen mirror ta shafe jikinta da mai mai kamshi da saka laushin fata. Simple makeup ta tsantsara wa fuskarta, sannan ta feshe jikinta da turare. Daga nan ta miƙe ta isa wardrobe ɗinta, ta ɗauko wani haɗaɗɗen lace wanda aka yi masa ɗinkin riga da skirt. Ya amshi jikinta sosai. Gaban madubi ta dawo ta tsantsara ɗaurinta, kuma dama ita gwana ce wajen iya ɗaura ɗankwali. Turarensa ta ɗan fesa kaɗan a jikinta, sannan ta ɗauko gyale ta yafa. Khalil na kicin yana ƙoƙarin soya ƙwai, ya ji doorbell. Sai da ya juye ƙwan a plate ya kashe gas, sannan ya fito ya buɗe ƙofar. Washe baki Laure ta yi, tana miƙa masa kwalaben fiya-fiya guda biyu. "Ke daɗina da ke rashin hankali. Wannan kwalaben kuma na menene?" Turo baki ta ce, "Yo ba kai ne kai min alƙawarin turare har biyu ba?" Riƙe ƙugu ya ce, "Sai kuma aka ce dan na miki alƙawari ki zo min ɗaki da sassafe kina damuna da bugun ƙofa?" Kallon basket ɗin hannunta ta ce, "Anti Maryamu ce fa ta aiko ni na kawo muku abin kari. Hi ne na taho da kwalaben don ka saka min turaren. Ina amaryar taka?" "Ni ƙanhin ƙwai ma nake ji yasin." Ta ƙarasa magana tana shinshine shinshine. "To bakar mayya, ba na abin da aka aiko ki ki wuce ki bani waje. Kuma kika takura min na hana turaren yasin." Ya ƙarasa magana kamar yadda take yin magana. Daidai nan suka ji ƙarar takalmin Sara tana sakowa daga steps. Da sauri ya juya jin da daɗin ƙamshin turarenta da ya daki hancinsa. Don humran da Hajiya ta bata jiya da kuma Imperial Majesty da Oud ta shafa. Sai suka haɗu suka bada haɗaɗɗen ƙamshi mai sanya nutsuwa a zuciyar wanda ya shaƙa. "Na ji na gani, zan baki lokacina. Tunda kin ka nuna ƙauna dare da rana, baki nuna so domin arzikina. Kikan tsare mutunci ko baki a gabana, ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani. To bani kula kowa." Yana tafiya ne yana waƙar har ya isa inda take, ya kamo hannunta ya bata kiss a goshi. Laure kuwa sakin baki tai tana kallon su. Ganin Khalil ya manta da ita a wajen, sai ita ma ta soma waƙa tana faɗin, "Ga abincinku, ga abincinku, ku zo ku karɓa, a bani turare in wuce." Da sauri Khalil ya tare gaban Sara yana faɗin, "Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Anya Laure babu aljanu a jikinki kuwa? Wannan irin murya haka kamar na samu dawon farko? To tup tup, kurwar matata kur, maye ko aljan ya ci kansa. Ga katuwar murya, ga uban kace koren haƙwara." Shigowa sosai Laure ta yi, ta dire basket ɗin sannan ta ce, "Wallahi tallahi halitta Ubangiji, kuma dai na fi matarka kyau." Juyowa ya kalle ta gaba ɗaya daga sama har ƙasa, ya ce, "Eh, lalle babu shakka." Sai kuma ya bushe da dariya yana faɗin, "Ga shawara idan za ki ɗauka. Ki je ku yi shawara ke da mai gadi, ya samo ƙaton keji ya ajiye a ƙofar gate. Bayan kin gama aikin ki na cikin gida, sai ki fita waje ki shiga kejin nan. Wallahi ba ƙaramin kuɗi za ku samu ba. Dan duk wanda ya zo wuciya sai ya ajiye muku kuɗi." Laure ta fashe da kuka tana cewa, "Sai ka ce wata ɓeran ya zan shiga keji? Kuma turaren ma ba a so." Tana gama faɗin hakan ta juya. Sara ta yi saurin kai hannu za ta riƙo ta. Khalil ya riƙe hannun ya ce, "Tsaya ki sha kallo." Sai da ta kai bakin ƙofa sannan ta juyo ta ce, "Ba za ka bani haƙuri ba? Ke kuma amarya ko ɗan irin cincin ɗin nan ba za ki bani ba? To wallahi ban fita ko ina sai an bani turare na da cincin." Kallon juna Khalil da Sara suka fashe da dariya. Khalil ya ce, "Ahab, ba na faɗa miki ba, ai mai ya ce. Idan ban bata turaren nan ba sai ta lashe kurwata."
Murguɗa baki ta ce, "Eh, na ji ɗin. Komai zaka ce ka ce in dai zaka bani turaren." Kiss ya wa Sara a kumatu sannan ya ce, "Ina zuwa, love. Bar na ɗauko mata ta wuce ta bamu waje." Gyaɗa kai kawai Sara ta yi. Yana wucewa Laura ta matso kusa da Sara. Ta ce, "Wallahi ke kyakkyawa ce. Kin ganki kuwa? Wane ka Juli ta ƙasar Indiya?" Wato tana nufin Kajol. "Gaskiya yayi Khalil ya iya zaɓe Yasin. Kowane yare ne." Sara ta yi murmushi ta ce, "Babana ɗan Nasarawa ne a wani ƙauye da ake kira Wamba." Riƙe haɓa Laura ta ce, "Wamba? Ni ban taɓa jin sunan garin ba. To mamanki fa?" Ko kafin ta bata amsa suka ji sakowar Khalil, hannunsa riƙe da kwalin turare guda biyu. Washe baki Laure ta tana faɗin, "Alhamdulillahi ni Laure. Na gode ya Ibrahim." Ta faɗa tun kan ya miƙa mata turaren. Ta bai baki Khalil yayi sannan ya miƙa mata ya ce, "Sai a saka min mara in yi fitsari." Amsa ta yi, bakin nan ko ya ƙi rufuwa. Haƙoran suka yi cirko-cirko a waje. "To sai a wuce a bani waje ko?" Sai da ta kai ƙofa sannan ta ce, "Anti Saro, sai na zo idan ya Khalif ya fita." Da ƙarfi Khalil ya ce, "Kika ƙara kira min mata da wannan sunan sai na cire miki shegun haƙwaran nan. Kuma kar ki sake in ga kafafinki a ɓangare na." Dariya Sara ta ce, "Amma ya kuke da ita?" Sai da ya kulle ƙofar ya saka key sannan ya dawo inda take rungume ta. Ya ce, "‘Yar uwa ce. Lokacin da Hajiya ta je Maiduguri aka haɗo ta da ita don ta riƙa taimaka mata da wasu ayyukan. An ce dai abokiyar wasan mu ce, ban dai san asalin yadda muke da ita ba." Sara ta ce, "Hajiya ai Maiduguri ce ko?" Zama ya akan kujera ya ɗora ta akan cinyarsa ya ce, "Mahaifinta Shuwa ne, mahaifiyarta kuma Kanuri. Kuma duka tana jin yaren." Kallonsa ta ce, "Kai fa, kana jin yaren? Gwada yara mun mu ji ko zan iya mayar miki?" Faɗin Khalil. "To ai ni ban iya ba," Sara ta faɗa. Kwanto da kanta yi akan ƙirjinsa sannan ya ce, "Kar ki damu. Wata rana zaki san ko ina ji ko bana ji. To baba fa wani yare ne?" Sai da ya nuna kansa sannan ya ce, "Babana? Eh, babanmu." Ta bashi amsa tana nuna ita da shi. "Sorry, babanmu har da ke. Shi kuma mahaifiyarsa Bafulatana ce, mahaifinsa Kanuri. Kai Kanuri ne kenan," faɗin Sara. Kwarai da gaske. Ya ba ta amsa yana miƙar da ita zuwa dining, sannan ya ɗauko basket ɗin da Laura ta kawo abinci, ya ajiye akan dining ɗin, ya koma kicin ya ɗauko kwan da ya soya. "Ni na soya wannan da kaina, ciki ji." Faɗin Khalil cike da farin ciki don ya soya kwai. Sara kuwa tun kallon farko da ta yi wa kwan ta ga tsakiya a babbake. Hannu ta kai ta ɗan yago gefe inda bai ƙone ba ta saka a baki. Da sauri ta fito da shi jin magi har ƙwaƙwalwar kanta. "Ya dai?" Faɗin Khalil bayan ya yi saurin zuwa inda take. Bata ce komai ba ta yanko ta saka masa a baki. Da ƙyar ya iya jurewa ya haɗiye yana yamutsa fuska. "Wai wai wai, daɗi." Faɗin Khalil yana ɗaga mata hannu irin alamar yayi ɗin nan. "To maza cinye shi." Ta faɗa tana masa nuni da plate ɗin da idanta. "Ki yi haƙuri na kaiwa Madu ita ma ta ci. Don duk abin da na saka a bakina ita ma sai ta ci. Wace ce kuma haka?" Ta yi saurin faɗa. Shi kuma ya ce, "Madu Bala wutar kyau, masoyiyata kenan." Tuna annurin fuskar ta ya canza, ta tsaya kawai tana kallon sa. Ko matanta ya ja tare da faɗin, "Kishi. To mage na ce wacce na ɗauko all the way from Paris. Za ki so ta sosai idan kin ganta, very beautiful." Sai a lokacin ta sake fuska ta ce, "La, kaman ka san ina son mage sosai, tana ina?" "Tana side ɗin Hajiya, idan mun gama karyawa zan kai ki ki gaida Hajiya, sai mu ɗauko abinmu daga nan." Ya faɗa hakan tare da soma serving ɗinsa a plate ɗaya. Yana bata a baki tana bashi har suka kammala, sannan suka kwashe kayan tare, suka kai kicin, yana wankewa tana ɗaurewa har suka kammala. Towel ya ɗauko ya goge mata hannu da shi, sannan suka fito falo. "Bari na ɗauko miki babban mayafi sai mu je wajen Hajiya." Ya faɗa hakan tare da nufar sama. Mintuna kaɗan ya dawo ɗauke da gyale. Da kansa ya soma nannaɗa mata gyalen aka, daidai lokacin da suka ji doorbell. A tare suka kalli ƙofar. Sai da ya gama saka mata sannan ya nufi ƙofar ya buɗe. Ido huɗu suka yi da Aina'u tana sakar masa murmushi. Da sauri Sara ta ƙaraso wajen tana faɗin, "La, Ain, ke ce? Shigo mana, ke tsaya daga waje kamar baƙuwa, ke ɗaya ce?" Hanya Khalil ya bata ta shigo yana faɗin, "Ba mu san da zuwanki ba, ashe kina tafi." Kai tsaye maganar, dan har ga Allah bai so zuwanta ba, dan za ta shiga haƙƙinsa na rashin bashi damar kasancewa da matarsa. Da kallo ta bishi tana ji kamar ta rungume shi saboda ƙaunarsa da ke fuskarta. Shi kuwa Khalil komawa ya zauna, ya ɗauki remote ya kunna TV, ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. "Ain, me zaki ci? Ki zauna mana." Wani kallo Khalil ya watsa wa Aina'u, ya mai da kallonsa zuwa ga Sara ya ce, "Babe, ba girkin da zaki. Saboda bana so ki stressin kanki shi yasa na fito da kaina na haɗa miki breakfast. Oh, na ma manta. Akwai sauran abincin da Aunty Maryam ta aiko mana da shi, gashi can a dining. Ta je ta yi serving kanta kafin mu dawo daga cikin gida wajen Hajiya. Let's go, wife." Ya faɗa hakan tare da kama hannun Sara ya saka cikin nashi. "Aina, bari mu je mu dawo. Hajiya zan je in gaisar, ina dawowa yanzu." Yaƙe ta ce, "Okay, sai kun dawo."
Suna fita Khalil ya saki tsaki yana faɗin, "Joy killer." "Wa?" Sara ta tambaya tana kallon sa. "Kanwarki mana. Bata iya zuwa gidan amare ba. Ita da ake bari sai irin bayan sati 2n nan. Duba fa ki gani, ƙarfe 12 bata yi ba. Ni dai wallahi an shiga haƙina. Ɗaukar hutun wata guda ne in huta da matata, amma na ga alama ana so a hana ni more amarci na." Tsunkulinsa ta yi a hannu sai da ya furta, "Ouch, mene miki? Duk fa wanda zai zo ba kwana zai yi ba. Dole zai tafi ya ban mu tare. To menene abin damuwar bayan ko da yaushe a guri ɗaya za mu kwana, babu mai raba mu?" Ciki tsaya yana kallon ta yana faɗin, "Haba, da gaske? Za ki biya ni duk bashin soyayya da aka hana nunawa da ranar?" Dukan kafaɗarsa tai tana faɗin, "Wallahi Happiness, kana da negative mind. Ni ba abin da nake nufi kenan ba." "To ni kuma kin ga abin da nake nufi kenan." Faɗin Khalil. Da sauri ta gaba saboda kunyar da ya bata. Haɗawa ta da gudu ya iske ta yana faɗin, "Yarinya, kina da aiki, wai kunya ta kike ji? Tab, kina ruwa, can gaban bireka." Cak ta tsaya kasancewa sun iso daidai ƙofar part ɗin Hajiya. Shi ya ƙarasa tare da murɗa handle ɗin ƙofar ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Gaba ɗayansu suna falo ana hira. Hajiya, Yaya Abdulhakim, Yaya Muhammad Kabir, Anti Maryam, Anti Kairat, Anti Zainab matar Yaya Abdullahi, Nafisa, Aisha, Laure, Anti Jamila autar su Uncle Amiru, sai 'ya'yansu da kuma kaɗan daga cikin mutanen Maiduguri da ba su koma ba. Juyawa Khalil ya ce, "Babe, shigo mana." Da sauri Anti Kairat ta tsungula Anti Maryam, jin sunan da Khalil ya kira Sara da shi, suka kwa bushe da dariya. Ita kuwa Sara a kunyance ta shigo ɗakin, kanta na kallon ƙasa, ƙafafuwanta na harɗewa. Har ƙasa ta duka tare da faɗin, "Hajiya, ina kwana?" Da murmushi a fuskar Hajiya ta amsa, tana faɗin, "Zo ta wannan, kin ji 'yata." Zama ta a kafafun Hajiya akan kafet, sannan ta bi kowa ɗaya bayan ɗaya ta gaishe su. Kowa ya amsa fuska cike da fara'a, babu nuna kyara ko wulaƙanci. Khalil ɗin ma gaida waɗanda suka girme shi yayi, wanda ya girma kuma suka gaishe shi. "Ya mu ka iya zaɓe wallahi." Faɗin Nafisa tana ƙara leƙa fuskar Sara. "Kun san ni komai na mai kyau ne. Shi yasa matata sai da na waiga na hanga, na zaɓo zuƙeƙiya ga ta nan." Anti Zakiya matar dai Abdullahi ta ce, "Gaskiya Ibrahim baka da kunya. A gaban yayyin naka kake irin wannan maganar haka?" "To anti, ni kuma me nace? Yaban matata fa kawai na yi." Faɗin Khalil yana dariya. "Wai Hajiya, sai kin yi haƙuri don zaki ga rawar kai." Gaba ɗaya aka kwashe da dariya. Sakkowa Khalil ya tare da zama daidai inda Sara take, sannan ya ce, "Wife, na san baki san kowa a wajen nan ba idan aka cire Laurar da ta zo ɓangaren mu ɗazu. Bar na fara ta kan wannan babbar anti." Yayi nuni zuwa ga Anti Zakiya. "Ita ce matar babban wanmu, soja ne a Abuja yake aiki. Lokacin da Papa yake da rai, gabaki ɗayan mu a nan muke rayuwa. Duk da ni zaman na hutu ne, da a abroad ne rayuwa ta kaf. Hajiya ce ta matsa na dawo saboda Allah ya rubuta sai na haɗu da ke, mun ƙulla alaƙa mai girma. Last year suka aure da second daughter ɗinsu mai sunan Hajiya. Ana kiranta Little Hajjaju. Very smart girl, don ni ta biyo a ƙwaƙwalwa. Ai ka san mu duka ƙwaƙwalen tunkiyoyi gare mu, sai kai ɗan gwal." Faɗin yaya Barista. Waro ido Khalil ya ce, "Ni ba haka nake nufi ba. Mine, saurare nike ji." Ya ƙarasa magana yana kallon Sara. "Wannan sunansa ya Abdulhakim. Wannan ita ce matarsa Anti Maryam, wacce ta aiko mana da breakfast ɗazu. Yarsu ɗaya Maimun. Wannan kuma shine ya Barista. Shi kuma kin ga matarsa nan, sunanta Anti Kairat. ‘Ya'yansu biyu." Haka ya dinga nuna mata mutanen falon yana mata bayani. Ita dai kai kawai take ɗaga masa. Yanda aka amshe ta kowa na nan nan da ita, yasa ta mance da wata Aina'u. Shi kuwa Khalil yana sane. Addu'a kawai yake cikin zuciyarsa Allah ya sa ta gaji da jira ta wuce gida. Bangaren Aina'u kuwa, bayan fitar su babu inda bata buɗe ta duba ba, sai faɗin kan bala'i kawai take yi tana kwafa. Sai da ta gama tsaf sannan ta dawo falo ta zauna akan kujera, tana girgije-girgijen kafa. "Wallahi idan har suna na Aina'u diyan Lami da Nuhu, wallahi tallahi ba zan taɓa bari ki farin ciki ba. Ba dai an yi auren ba? Enjoy the first week of your marriage before the war begins." Ta ƙarasa magana tana rausayar da kai. Tun tana ƙirga mintuna har ta dawo awa. A can cikin gida kuwa, kiran sallah azahar ne fitar da mazan zuwa masallaci yayin da matan suka ɗauro alwala. Bayan kowa ya idar da sallah, sai suka haɗu gaba ɗaya akan dining dan har an kammala lunch. Kujerar dining ɗin irin mai 14 ɗin nan ne. Kuma sun ɗauke gaba ɗaya, dan ma yaran an haɗa musu a falo don suna da yawa. Khalil ya tura kafa ya shafo kafar Sara, ta ɗago suka haɗa ido, ya kashe mata ido. Gaba ɗaya idanun Hajiya komai ya faru, amma sai ta nuna kamar bata ga komai ba, ta ci gaba da cin abincinta. Zumbar Sara ta miƙe tana faɗin, "Inna lillahi." Gaba ɗaya aka haɗa baki wajen faɗin, "Me ya faru?" Khalil kuwa har ya zagaya ta bayanta tare da jan kujerar da take kai baya. "Na manta ina da baƙuwa a ɗaki, kuma tun ɗazu tana can tana jira na." Hajiya ta ce, "Laure, maza haɗo mata abinci a basket ya tafin mata da shi." Khalil kuwa tsaki a zuciyarsa.
Dan bai so ta tuna ba. Shi ma abincin da bai ƙarasa ci ba kenan ya bi bayan matarsa. Sara ta murɗa handle ta shiga, a zuciya Aina'u ta juyo za ta fara ruwan bala'i, sai ga Khalil ya shigo rai butu-butu. Washe baki Aina'un ta ce, "Kin jima, har na yi bacci na farka. Amma dai mancewa kuka yi na zo ko?" Ko kafin Sara ta yi magana carab Khalil ya ce, "Ni na ɗauka ma kin wuce ai, ashe kina nan kina jira." Sara ta ce, "Ki yi haƙuri Aina'u, wallahi mancewa ne kina nan. Kin ci abinci?" "Ban sani ba, shegiya munafuka. Wato kin shigo cikin arziki har kin soma wulaƙanci. Ki lokacin ki ne, nawa na nan zuwa." A cikin zuciyarta ta yi maganar, amma a zahiri sai cewa ta yi naci. Sama Khalil ya hau yana faɗin, "Love, ɗauko min energy drink a fridge ki kawo min sama." Ta amsa masa da to, sannan ta nufi kicin ɗin. Da wani irin kallo mai tattare da shauƙi Aina'u ta bi bayan Khalil. Sara kuwa kicin ta shiga ta ɗauko drink ɗin ta dawo falo, ta ce, "Aina'u, ina zuwa dan Allah. Bar na kai masa na dawo." Ko tari Aina'u ba ta yi ba. Sara kuwa dama bata jira cewa ta ba ta nufi sama. Kwance ta same shi daga shi sai boxer yana danna waya. Yana jin shigowa ta ya ajiye waya tare da miƙa mata hannu, alama ta taho gare shi. Sai da ta ɗan yi jim sannan ta yi taku ta isa gare shi. Janyo ta yi gaba ɗaya ta faɗa jikinsa, ya sa hannu biyu ya rungume ta yana faɗin, "Ta wani ɗumin jikinki matata." Ya ƙarasa magana yana sunsuna wuyanta. "Dan Allah ka sake ni, Aina'u fa tana falo." Hannu ya kai cire ɗan kwalin kanta ya cusa hannunsa a cikin gashinta. Ya ce, "Duk wacce ta zo gidan amare ai ta san hakan zai iya faruwa da ita. Ni kuma saboda wata Aina'u ba zan ki hutawa da matata ba." Ya ƙarasa magana yana murgina ta, yi mata rumfa yana kallon kyakkyawar fuskarta. "Wai, nauyi gare ka, ɗaga ni." Ta faɗa duk da kuwa bai sakar mata nauyi ba. Jin abin da ta ce sai ya sakar mata kashi 30 a cikin nauyin nasa. Da sauri ta shiga bugun bayansa tana faɗin, "Nauyi, nauyi, wallahi nauyi. Wallahi ka sakar min nauyi." Au haba, da gaske? Kukan shagwaba ta sakar masa tana mintsinin damtsansa. Juyawa ya ta koma samansa, tare da zagaye ƙugunta da hannunsa, ya matso da kansa ya haɗe bakinsu, ya shiga bata deep kiss. Sara kuwa sai mutsu-mutsu take yi za ta ƙwace kanta, ya yi saurin juya ta ta koma ƙasa, ya mata rumfa, ya shiga bata zazzafan romance. Tun tana nukewa har ta saki jiki ba tare da ta shirya ba. Ta shiga mayar da martani. Sai da komai ya kammala, ta shiga kukan shagwaba tana faɗin zafi. Shi ko ya biye mata yana ta lallashi. Tare suka yi wanka wanda a can bayin ma sai da suka ɓata lokaci. Suna fitowa daga bayin ana kwaɗa kiran sallar la'asar. Sauri sauri ya shirya ya fita gudun kar ya missing ɗin sallah. Tiris ya tsaya ganin Aina'u a zaune ta cika ta yi fam. Shi har ga Allah ya manta da ita a cikin gidan. "Ashe kina nan?" Shi ne abin da ya faɗa kawai tare da fita daga falon. Wani irin kukan baƙin ciki Aina'u ta saki, ta miƙe a zuciye ta yi sama. Kafin ta tura ƙofar ɗakin sai da ta tsaya ta goge hawayenta tukunna sannan ta tura ƙofar. Juyawa Sara da ke gaban mirror ta yi, sai da gaban ta ya faɗi ganin Aina'u. "Sara, dan na zo gidanki shine zaki min wulaƙanci ke da mijinki? Na gode, kuma da izinin Allah ba zan sake zuwa gidanki ba." Tana gama faɗin hakan ta juya za ta fita. Da sauri Sara ta miƙe ta kamo hannunta ta ce, "Dan girman Allah ƙanwata ki yi haƙuri, wallahi ba wulaƙanci ne miki ba. Ki yi haƙuri ki yafe min, na san ban kyauta miki ba. Dan Allah Aina'u." Ta faɗa tana haɗe hannayenta biyu. Amma Sara, Sara ta yi saurin cewa, "Dan Allah ki yi haƙuri ki bar maimaita magana. Zo ki zauna, ina zuwa." Ta riƙo hannunta tare da zaunar da ita akan gado. Ita kuma ta isa gaban mirror ta busar da gashin kanta shaf shaf. Sannan ta saka riga da skirt English wear. Ta ɗora dogon hijabi ta tada sallah. Bayan ta idar da sallah ta cire hijab ɗin, ta nannaɗe da duma ta ajiye, sannan ta zauna kusa da Aina'u. Ta ce, "Ki yi haƙuri Aina'u. Tashi mu sauka ƙasa mu sha hira." Ta faɗa hakan tare da kama hannun Aina'u, wacce ta gama ƙarewa gadon kallo, ganinsa a hargitse. Kuma dama sai ƙarewa gashin Saran kallo take yi, ganinsa a jike, kafin ta soma busar da shi da kanta. Suna isowa falo Khalil na shigowa. A gaban Aina'u ya kama kan Sara tare da sakar mata kiss a goshi. Ya ce, "Allah ya miki albarka." Sannan ya nufi sama. Baki sake Aina'u ta bi shi da kallo har ya ƙule, kafin ta zauna tana sakin ajiyar zuciya. Aina'u ba ita ta bar gidan nan ba sai bayan magariba. Washe gari ma ta kuma dawowa. Khalil kamar ya fasa ihu, dan ita ce ta soma danna musu doorbell. Ko tara safiya ba ta yi ba, kuma sai bayan magariba ta tafi, duk ta hana su sakewa. A rana ta uku ne Khalil ya kai bango, dan yana buɗe ƙofa ya ga ita ce, ko amsa gaisuwar ta bai ba, ya juya ya koma sama, kuma ya ki faɗa wa Sara ta zo. Kuma bai bar Sara ta fito daga bedroom ɗin ba ma, balle ta sako falo ta ga Aina'u. Ranar har lokacin tafiyar ta yayi, bata ga ko ƙeyar Sara ba. Shi ma Khalil ɗin sau biyu ta gan shi, lokacin da ya buɗe mata ƙofa da kuma lokacin da ya sako zuwa kicin, ya dafa indomi da ƙwai ya koma saman, kuma ko kallon inda take bai yi ba. Sallah azahar da la'asar ma duka ɗaki suka yi tare. Tsabar haushin da Aina'u ta ji, bata san lokacin da ta yi wani irin ƙwallo da magen Khalil ba sai da ta karye a kafa, sannan ta fusgi jakarta ta fita daga gidan.
Tun daga rana bata kuma dawowa gidan ba. Khalil kuwa kamar zuciyarsa za ta yi bindiga, ganin madudinsa a kare sai kuka take. Haka ya kwashe ta zuwa asibitin dabbobi aka gyara mata kafar. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.